Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci. Muna cikin bayani, réseau namu ya katse, sai kuma bidiyon ya tsaya. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, wanda za mu ci gaba a darasinmu na 10 a cikin bayani akan tarbiyya, wanda muka ce cikon darasi na 9 ne wanda muka ɗauko a darasin da ya gabata kenan. A yau dai réseau yana da matsala, ba mu sani ba ko mu samu damar yi da bayanin namu. Insha Allah gurguje sai mu ɗora kenan ba tare da mun tsawaita ba. Mun dai riga mun yi muƙaddima a bidiyon da ya gabata, kuma mun ce na 10 cikon shi ne kenan, babu wani ƙarin bayani da za mu yi kan muƙaddima, sai mu ɗora akai insha Allah. A shi ne sai yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma bayan haka, muna a cikin bayani akan tarbiyya. A yau za mu kawo muku bayani akan wasu hanyoyi masu yin tasiri a cikin rayuwa, wato rayuwar ɗiyanku ta yau da kullum. Don haka sai a kula da hakan kenan. Wato wannan bayani yana da tasiri a zamantakewa tsakanin uwaye da ɗiyansu, mata da mazansu, maza da matansu kenan. Yana da kyau a yi amfani da shi, a kiyaye, a kula da shi, domin yana taimakawa a ɓangaren tarbiyya. Kaga réseau ya fara tsaya malam. La mushkila. La réseau yana kawo matsala malam, sai ka ɗauko bayani sai ya tsaya malam, sai a hankali. To ya ƙirƙire labarin. Sai me yake damu wannan réseau yau? A ‘yan uwa dai sai mu ɗora. Yauwa, ya dawo réseau. Yau sai mu ci gaba. A sai yake cewa za mu kawo bayanai wanda suka shahi wato zamantakewa ta auratayya da kuma tsakanin uwaye da ɗiyansu a ɓangaren tarbiyya kenan. Sai ya ce da haka sai a lura da wannan. Ya ce abu na farko shine yin kira zuwa ga uwa mace a matsayinta na uwa. Kenan dai kira ga uwaye mata, kawai da darasinmu na 9 ya yi bayani akan wannan. Saboda mun ce uwaye mata su suke da kaso mahi girma a ɓangaren tarbiyya. Kaga réseau ma yanzu haka ya tsaya. La réseau ya ƙi kawai sai a hankali. Darasin bai yi ba, ina ji sai mun dakata shi darasi na 10. Gashi muna ɗauko magana sai ya tsaya, sai ka kunna ya sake tada ya sake mutuwa. Gashi dai nan, gashi nan. Yau baya da kyau, yau iskan ga da ake yi ne na san dai. To abu dai na farko shine yake cewa a cikin wannan fanni da muke magana akan tarbiyya shine wato kira zuwa ga uwa mace. Kamar yadda muka ce uwaye mata su suke da kaso mahi yawa ɓangaren tarbiyya, su ne masu kula da tarbiyyar iyali, su ne masu shan wahalhalu a cikin gida, ɗawainiya daban-daban. To shi yasa wato suke da kaso mai tsoka a wannan, hatta ma ɓangaren kyautata da biyayya da haƙƙi, muka ce a hadisi ya bayani cewa suna da kaso uku kamin wato uba namiji, sai an kyautata musu uku sannan uba namiji, ba tare da an ce wai shi uba bai da haƙƙi ba ne ko baya da wato ba za a mishi biyayya ko ba za a kyautata mishi ba. A'a, ana magana akan fifiko, an ba uwa mace fifiko akan uba namiji kenan. To hatta ɓangaren tarbiyya uwa take da kaso mai tsoka a ɓangaren tarbiyya kamin a zo ga uba namiji, saboda kasancewa ta tare da iyalanta a koda yaushe, saɓanin uba da baya zama a koda yaushe kenan. To shine ya ce kira zuwa ga uwa mace a matsayinta na uwa, wato ki sani ya ke uwa, ya kamata ki zamo mai taimaka ma mijinki wato wajen kasancewarsa uba na gari. Yanzu haka ya tsaya réseau nan, gashi nan ya stop. Yau muna da matsalar réseau, ‘yan uwa sai an yi haƙuri. Ya zan darasin na 10 ne kuma shine na ƙarshe, dole ne mu ƙare shi sannan mu san mun gama da bayani akan tarbiyya, domin muna da wasu bayanan kuma na daban. Kenan ya kamata mu yi haƙuri mu ida.
Mun dai ji kira zuwa ga uwa mace cewa ita ce take da wato kaso mai girma a ɓangaren tarbiyya. To sai ce ya kamata ya ke uwa mace ki sani cewa ya kamata ki zamo mai taimaka ma mijinki wato wajen kasancewarsa uba na gari a wajen 'ya'yanki kenan. Wato ga hanyoyin da ya kamata uwa ta bi a ɓangaren taimaka ma mijinta mai gidanta a wajen tarbiyyar iyalansu kenan. Ya ce ki taimaka ma wato mijinki ya zama uba na gari a wajen ɗiyanki ta hanyoyi kamar haka. Matakin farko shine kada ki maida wato yaranki su zamo su ne wani makamin da za ki amfani da shi, wato za ki amfani da shi don ki jawo wasu matsaloli da rigingimu a tsakaninki da mijinki kenan. Ki sani idan har mijinki ya gano cewa kina tuhumar sa wato da wata Muna da matsalar rezo yau. Na ga ba zai bi, dole zan bar shi dai sai daga baya kenan. Ba daɗi kana bayani rezo a tsaya kana magana ƙiri-ƙiri malam. Sai a hankali yanzu ga shi ya dawo. To yan uwa dai sai mu ci gaba dai muna cikin bayanin mu. Wato ya ce ya kamata ki zamo kina taimaka ma mijinki yake uwa mace a wajen tarbiyyar ɗiyanku. Wato ki zamo kina taimaka mijinki ya zama uba na gari a wajen ɗiyanki kenan. Wato sai kira zuwa ga uwa mace kada ki mai da ɗiyanki su zamo su ne wata wato wani makami da zaki amfani da shi wajen jawo wasu matsaloli da rigingimu a tsakaninki da mijinki, ki riƙa wahalar da mijinki ta hanyoyi wato ta hanyar su ɗiyan. Ki sani idan har mijinki ya gano har kina tuhumar sa da wata kasawa. Waya da yau rezo baya aiki da kuka gani. Maybe sai mun bar darasin nan har gobe insha Allah, ko da da safe sai mu yi shi ko da rana ko maraice. In ma ta kama sai dare mu yi shi, za mu iya barin shi dai kawai. Na magana tana kakkatsewa rabi da rabi kenan, ba zai ba haka nan. To sai mu ci gaba a taƙaice kenan. Yake cewa wato uwa mace kada ta mai da ɗiyanta su ne wata dama da za ta yi amfani da ita wajen jawo matsaloli tsakaninta da mijinta da wasu rigingimu wato da tashin tashina ita da miji. Duk lokacin da ta so ta tada miji hankali sai ta tsokano ɗiyan ko ta zage su ko ta dake su ko ta riƙa aibanta musu. Ya ƙi tsaya duka. Sai dai mun yi haƙuri, rezon yana da matsala ne wallahi. Wato muka ce kada mata ta yi amfani da ɗiyanta wajen jawo matsaloli a cikin.